Shin haihuwan mazan da me yafi matan? Sai a bi gida-gida. Duk gida 10 da ka samu uba na da ciwon kai, za ka samu kaso 7 maza ne suke bashi ciwon kai. Saboda kenan kaga in kana da wancan tunanin sai ka ajiye, jahiliya ce. Da namiji da mace duka masu albarka ake buƙata. Ni kuna fahimta? Kai a anguwanku waye ka sani don ya haifi 'ya'ya maza biyar ko shida ko bakwai suka ce, "Baba, zauna abinka, za mu riƙe ma gidanka"? Ina ne gidan? Ina ne gidan? Yadda suke zuwa gona haka ubansu yake zuwa gona har ya mutu. Ka je makarantu yanzu, in ka ji an ce za a yaye mahaddata Alkur'ani 10, to insha Allah za ka samu shida ko bakwai 'yan mata ne, uku ne maza. Haka ne ko ba haka ba ne? Ashe kenan kaga wancan labarin shiririta ne kawai, babu ilimi a cikinsa, kawai kai ma an cusa maka ne. Babu ilimi a cikinsa, kawai an cusa maka aihuwan ya mace kaza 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 ne, kawai kai ma ya kama kwakwalwarka. Amma inda za a baje abin a ƙasa a kalle shi, za ka ga tunaninka na ƙin ya macen ba haka yake a ilmance ba. Ni muna fahimta? Uba zai gama ɗawainiyansa da yaro kaf, daga ran da ya samu aiki ya fara ɗaukan albashi, sai ka ji ya je ya kama haya a Tambari. Haka ne? A to daga lokacin da ɗanka ya je kama haya a can wata anguwa, ai ka san kun rabu. Ana nan sati ɗaya, biyu, uku, wata ran sai kai wata 3 ba ku haɗa ido da shi ba. Yadda kai ta jele da shi a makaranta, haka shi ma za a gamu da ɗansa ya ɗauke shi ya sa shi a mota zai kai shi makaranta. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka idan aka zo maka da wani abu, kar ka yadda a jefa maka yi tasiri a cikin tunaninka. A tabbatar da abun a ilmance ne ko kuma a labaru ne kawai. Wannan yasa a jahiliya suka yi ta kashe 'ya'yansu mata, suka yi ta kashe 'ya'yansu mata. Yanzu idan mutum ya haifi 'ya'ya mata, in dai Allah ya tsare maka su, ka samu kawaye a cikin gida, za ka zauna da su, ka yi hiranka, ka yi wasa da dariya da sauransu. Shi namijin in kai wasa kiliya in za ku yi, sai ya canza hanya. Haka ne ko? Ba muna kushe 'ya'ya maza ba ne, amma da wato muna so mu fahimci abin da mutanenmu yake kwakwalwansu na ba su son 'ya'ya mata ba haka ba ne. Kawai yaro Allah ya baka mai albarka, namiji ne ko mace, in ka samu mai albarka magana ya kare. Amma cewa baka son abu kaza, baka son abu kaza, tunani ne na jahiliya aka zo aka jefa maka, kai ma ka ɗauka ka ci gaba da amfani da shi ba tare da ilimi a cikin abin da aka bakan ba. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wa minal iblis nain wa minal bakar nain. Raƙumi mace da miji, saniya mace da miji, sa mace da miji. Qul azzakaraini harrama amil unsayin. Allah ya ce ka tambaye su, mazan ne Allah ya haramta ko kuma matan Allah ya haramta? An mashtamalat alaihi arhamul unsayin, ko kuma abin da cikin matan ya kunsa shine Allah ya haramta. Am kuntum shuhada. Allah ya ce ka tambaye su, ko kuma kuna nan ne idh wasakumullahu bi hadha, da Allah ya muku wannan wasiyar. Kuna nan Allah ya faɗa a ina? Ka zo kana ware mishi dabbobi, kana cewa kaza bai halatta ba, kaza ayi kaza, kaza ayi kaza, kaza ayi kaza. Allah ya ce kuna nan ne a wajen da Allah ya muku wasiya da wannan abun, ya ce muku ku je ku riƙe wannan hanyar, ita ce tafarki. Allah ya ce faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban. Allah ya ce shin waye fi zalunci kamar wanda zai kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah? Ba azzalimi kamar wanda zai jingina ma Allah ƙarya. Lidillan nasu bi ghairi ilmin, don ya batar da mutane ba tare da ilimi ba. Ina kun fahimta? Ka dinga muhimmantar da abin da ya zo ta hanyar ilimi. Akwai bambanci tsakanin abin da tsuran labari ne, akwai bambanci tsakanin abin da labari ne zalla da kuma labarin da ke ɗauke da ilimi. Allah ya ce don ya batar da mutane ba tare da ilimi ba. Inna Allah la yahdi al zalimin. Allah bai shiryas da mutanen da suke azzalumai. To sai Allah ya ce
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
Qul, Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka ce la ajidu fi ma uhiya ilayya, ban samu ba cikin abin da aka mun wahayinsa na Alqur'ani da sunna, muharraman ala ta'imin ya ta'amuhu, wani abu da aka haramta wa mai ci da zai sa a bakinsa ya ci, illa an yakuna maitatan, sai in abun mushe ne. Allah ya haramta mushe, Allah ya haramta mushe. Ai kun fahimci abubuwan da suka haramta. To Allah sai ce duk ƙarya ne. Abinda Allah ya haramta, illa an yakuna maitatan, sai in abin mushe ne, au daman masfuhan, ko kuma jini mai kwalala lokacin da aka yanka dabba, au lahama kinzir, ko naman alade. Fa innahu rijisun, Allah ya ce naman alade, Allah ya ce ƙazanta ne, najasa ce. E, duk wanda zai dinga mu'amala da irin wannan naman na ababen da Allah ya haramta, irin su mushe, su alade, su kare da ire-iren sunan, to za ka samu hatta ɗabi'arsa tana canzawa. Kamar mai shan giya ne. Ba malam mashayin giya. Yana daga cikin abun da ke rikita mana al'amuran ƙasarmu da al'ummarmu shine sai a dubi ainihin bugagge. Kun fahimta? Sai a ɗauki wani waje a ce ya riƙe. Lokacin da ya sha giya ya bugu, a cikin buguwan zai tsara abin da zai yi. Zai zo muku da alkhairi? Ba zai zo da alkhairi ba. Ai ɗan giya ba a mitin da shi. Eh, to haka ne mutum ya je ci naman aladensa, ya je ci naman karensa, ya sha giyansa, sai a zuwa ce kuma zai muku wani abun arziki. A'a, a'a. Eh, Allah ya sauwaƙe. Allah ya ce au daman masfuhan au lahama kinzirin fa innahu rijsun, kazanta ne. Au fiskan uhilla li ghairillah, ko abin da aka fita a hanya, ma'ana abin da yake fasikanci ne wadda aka fita a tsarin shari'a, shine abin da aka yanka ba da sunan Allah ba. Li ghairillahi bihi, abin da aka yanka shi ba da sunan Allah ba. Faman turra, Allah ce to amma wadda ya shiga halin kakani kai, ba larura ta shigo ba, gaira bagin, wadda ba shishigi yayi ba, ba son a ɗana ba ne ya sa ya ci, wala adin, ba wuce gona da iri ba, fa inna Allah gafurur rahim. Allah ce idan larura ce ta taso, to Allah mai gafara ne mai jin kai. Kenan wadda ya ci a bisa darura, ba kuma ya ci ne bisa wuce iyaka ba, to Allah ya gafarta mishi. Jama'a, mun fahimta?